A yau Laraba 18 ga watan 6 shekara ta 2025, mai girma gwamnan jihar Kebbi Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya halarci taron ƙungiyoyi wayanda suka ba da tasu gudunmuwa wajen ganin cin nasarar zaɓen shekarar 2023. Wannan taron an yi shi ne a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa, wato Presidential Lodge, da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Gwamna Idris ya yi godiya matuƙa bisa ga wakilcin ƙungiyoyi sama da 60 a duk faɗin ƙananan hukumomi 21 da ke nan cikin jihar Kebbi. Gwamna Idris ya ƙara da cewa matasa maza da mata sama da 5,000 gwamnatin jihar Kebbi a ƙarƙashin jagorancinsa sun ka samu aikin gwamnati.
Mun haɗu nan kamar yadda na ce domin mu yi ma juna murna kuma mu ƙara mu jaddada goyon bayan mu dukanmu ga wannan jam'iyya tamu mai albarka. APC jam'iyyance ta taka rawa a cikin wannan jiha. Ba ma yanzu an kai waje inda ba ma sai mun zo mun faɗa wa mutanenmu ga abin da mun kai, ga abin da mun kai, saboda mutanenmu sun hito daga wurare daban-daban, ƙauyuka da garuruwa da birane a cikin wannan jiha, kuma an ga irin ayyuka na alheri wanda wannan gwamnati ta yi. Mun gode ma Allah, jiya mai martaba Sarkin Zuru ya zo nan da mutanen masarautar Zuru, kuma an lissafa ayyukan da an kai cikin local government guda huɗu a cikin ƙasar Zuru, wanda yake ni kaina ni dai gaba da ayyukan nan, amma wallahi wasu ayyuka ban ma san a ce na yi su ba. Mai martaba da al'umma shi sun jaddada goyon bayan su ga wannan tahiya ta jam'iyyar APC. Saboda haka kuma sauran sarakuna kowane ya rubuto cewa yana son ya zo bisa ga ayyuka na alheri wanda wannan gwamnati ta yi, su jaddada goyon bayansu da su da al'ummarsu ga wannan gwamnati mai ci. Su wannan ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa ko yaushe na kama microphone yana cewa muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Saboda haka wannan ni'ima da Allah ya yi muna ba mu yi da na sani ba, mun gode, kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba mu ikon taimaka ma al'ummar jihar Kebbi, kuma ya ba mu ikon sauke wannan nauyin da muka ɗauka. Addu'o'in da muka yi da wanda kuka yi muna da wanda uwaye suke muna, tsakanin mata matasa da maza kan fannin karantarsuwa mun ɗauki mutum 2,000 aiki. Tsakanin mata da maza ma'aikatan lafiya mun ɗauki ma'aikatan lafiya mutum 2,145. Mun ɗauki lauyoyi aiki. Ko da muka zo akwai Ministry of Justice ba su da lauyoyi, mun ɗauki mata da maza lauyoyi, kuma mun tura wasu makaranta su je su karanta lauya, gwamnati ce ke take biya a duka waɗannan da muka ɗauka matasa ne, wayanda suka hito daga university, wayanda suka hito daga School of Nursing, wayanda suka hito daga School of Health Technology, dukkansu matasa ne mata da maza. Ƙasa ga shekara 2 mun ɗauki mutum 5,145 aiki.
A nashi jawabi, shugaban jam'iyyar APC na jiha, Alhaji Abubakar Kana Zuru Shatiman Manga, cewa ya yi.
Mai girma gwamna, wayan ga mutane da ka ga zaƙulo wakilci ne kawai aka ɗauko. Idan muka ce mu ɗauko duk wanda muka ba takarda ta kamfe, to gaskiya ɗakin ga mai ɗauka mu. Amma ga mu ya kamata mu zaƙulo da tijai kowace local government mutum goma goma. Shi akwai da tijan na mutum goma goma kowace local government? Akwai su. Akwai. Bayan ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna da ƙungiyoyin da muke da su tun 2014, wanda ke ƙungiyoyin sun kai kashi 97 da muke da. Wannan ƙungiyoyi kuma muka ba su dama kowa ya kawo mutum biyar biyar.
Kowace ƙungiya cikin 97 ɗin ga wannan ƙungiya, wannan mutane akwai su wannan wuri? Kuna nan duk masoyan ƙaura ne, masoyan ƙaura ne. To Allah ya tsare shi ne muna gaba. Daga gwamna, waɗannan mutane sun taho a gaisa, kuma mun zagaya kowace local government an yi godiya bisa ga zaɓen da aka yi. Kuma duk da haka nan ba ka gaji ba, ka ce a zaƙalo maka dattijan nan ka su ƙara zuwa wurin ka ku gaisa, kuma ka ƙara godiya bisa abin da suke da addu'o'in da suke yi. Wannan shine makasudin taron nan.
Daga ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa a nan cikin garin Birnin Kebbi, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.